إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 20 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma yin Allah da shine ƙasar 980 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awashi. Allah ka ida inufin malam, Allah ka malam mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Kafin nan ga tambaya malam yake ci wannan yake ci: assalamu alaikum, menene matsayin hukuncin wanda ya ɗauki hotuna a baya wanda sai yanzu ya fahimci cewa yin hotuna haramun ne? Kawai abin da ke matsayin shine matsayin duk wanda ya saba Allah ya gane kuma abin saban Allah ne, musamman ma shi yayi da jahilci, kawai zai tuba ga Allah ne, kuma wallahu ghafurur rahim insha Allah ta'ala, sai ya kiya gaba kuma ba zai ƙara ba. Wannan ce menene hukuncin yin raka'atanil fajri kafin alfajir ya keto? Sannan a ina yafi dacewa a yi, a gida ko a masallaci? Irin raka'atanil fajr kafin lokaci ba ta yi ba. Duk sallar da take da lokaci sai mutum ya yi ta kafin lokacinta, to ba ta yi ba. Kun fahimta? Kawai mutum ne ce shi bai fara azumin Ramadan tun yanzu ya rage tafiya ko? Kaga yayi? Me yasa to? Saboda Ramadan yana lokacin da aka sa shi. To haka ita alfajir sai lokaci alfajir ya keto an tabbata ya fito tukuna sannan ake yin ta. Sannan inda ya fi dacewa ai shine a cikin gida, saboda manzon Allah kasance ne a gida har lokaci ka ɗan kashin gida ɗaki ma sannan ya ta fita asuba da aka yi a gida ne. Amma kuma in ta kama a masallacin ka zo kai a masallaci, to wani babu laifin Allah yadda. Menene hukuncin mijin da ya ce wa matarsa idan ya ƙara ganin man bleaching a cikin ɗakinta a bakin aurenta, sai kuma daga baya ya fahimci ya yi tsauri a maganar da ya yi duk da cewa bai ga man ba a tsawon lokaci da yi wannan magana ɗin? Wannan magana malamai suna cewa wasu na ganin cewa wato at-talaqu, wato shine at-talaqul mu'allaq, shika da aka rataya shi da wani abu da wani sharaɗi. Idan wasu ka ce idan har ta sake zuwa da bleaching ɗin matar ta sako, amma sun tafsili, in ba na manta bin Qayyim yana ga cewa suke tafsili ina da sauran malamai cewa za a kalli me yake nufi da wannan magana din ne, saki yake nufi ko tsoratarwa, kaiwa matuƙa wajen tsoratarwa. Idan ba sakin ya nufi, yana nufin kaiwa matuƙa wajen tsoratarwa, to matar shi tana nan ko da ta zo da abin bata fita bata sako ba. Ko mace wani abin ko?
Ruwa fiqh suna mujallal na biyu za ku ga bayanai insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Sai dai mutane su ringa kiyaye irin wannan abubuwa gaskiya. Dan da aka fushi zo, to hankali kai namiji ne kamata ya gabaci fushin naka. An fahimci wani abin ko? Allah ka tsare mu. To in ba manta muna kitabu fadail ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, mafatarar bayanai game da falololi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna babu manaqib Zubair bin Awwam, babu da ke bayanin darajoji na Zubair bin Awwam radiyallahu anhu. Mun kan hadisi ɗaya, biyu, na uku ne ko na huɗu za mu tashi? Ban ji ba. حدثنا أبو محمد أحمد بن محمد. To maliki cewa qala haddathana Ali bin Hafs qala haddathana Ibn Mubarak qala akhbarna Hisham bin Urwa an abihi anna ashaban nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qalu lizubair yawm al-yarmuk ala tashuddu fanashuddu ma'aka فحمل عليهم فضربوه ضربتين على عاتقه بينهما ضربة ضربها يوم بدر. قال عروة وكنت أدخل أصابعي في تلك الضربات الأب وأنا صغير. بخاري حدثنا علي بن حفص، ما علي بن حفص بام حديثي شكمتي حدثنا ابن مبارك، ابن مبارك بام حديثي قال أخبرنا هشام بن عروة، هشام بن عروة بام حديثي عن أبي بابنسا عروة ابن زبير ابن عوام yace anna ashaban nabi sallallahu alaihi wasallama, lalle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qalu lizubair yawm al-yarmuk, suka ce wa sayyidina Zubairu a ranar yaƙin Yarmouk, ala tashuddu fa nashudda ma'aka, ba za ka kai hari ba ka yanka mu kuma mu feɗe tare da kai? Wato ba ka yanka mu sai mu feɗe kenan, ba za ka kai hari ba sakamakon kai hari da farmakin kama mu kai hari da farmaki kenan. Kun fahimta? A wata yake cewa can gaba din Bukhari kawai sai ce ina gudun kan kai kuma ku ki zuwa din ne. Sai ce to fa hamala alaihim, sai Zubair ya ɗauki makami koyi kan wayannan kafirai, fa darabuhu darbataini. To a cikin fafatawa da ake sai da kai sun mai sara guda biyu, shine darabuhu darbatayn, sun mai sara guda biyu ala atiqihi, a kafadarsa, bainahuma darbatun duribaha yawm Badar. A tsakanin saran guda biyu akwai wani sara kuma da aka yi mai a yaƙin Badar, wato akwai wani tabo na saran da aka yi mai a ina? A yaƙin Badar kenan. A jere akwai mene? Sara ɗaya, biyu, uku kenan a nan kafaɗarsa. Allah shi kiyaye. Sai ce fa kuntu udkhilu asabi'i fi tilka darabat al abu ana sagir, na kasance ina shigar da 'yan yatsuna a daidai sarar da aka yi mashi, ina ɗan ƙarami lokacin, ji Urwa ɗan Zubair, jika kenan wahal da kaka, in yazo sai ringa cewa baba mene na misali ya ɗan dandana yana sa hannu ana. Kun fahimta? To Allah samu dace. Malam Bukhari ya kawo nan dai nuna kima da daraja ta mene? Ta Sayyidina Zubair dan Awwam, wato ya siffantu da shaja'a hatta min baini ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar da suka faɗa cikin yaƙin Yarmouk, yaƙin Yarmouk wani yaƙi ne da aka yi sanda aka yaƙi ma wasu ma ba san sai na Abubakar ya rasu ba. Ana wannan yaƙi lokacin da aka wani yaƙi, malamai suna cewa yaƙin Yarmouk kamar yaƙin Badar ne. Badar an yi a zamanin manzon Allah, Yarmouk kuma an yi mene? A zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin khalifancin Sayyidina Abu Bakr. A lokacin Sayyidina Abubakar, yadda kissa take da tarihin yake, Allah ya sa albarka a wayannan 'yan kwanaki. In ba kuma ta ba, Abubakar ya khalifanci shekara nawa? Shekara 2 da 'yan watanni ya khalifanci, amma Allah ya albarkaci wannan ɗan lokaci ɗin. Da haka sai na Abubakar ya tura rundunoni da alwiya, jami na mene, luwa, kowanne su Shirhabilu ibn Hasana, irin su Ikrama ibn Abi Jahal. Ikon Allah, dan gidan Abu Jahal ya zama kwamanda gagararre a cikin musulunci.
Shine yukhrijul hayya wa yukhrijul mayta min al hayy. Ina fatan fahimta. Irin si Ikrama, si Amr bin As, duk wannan si Yazid bin Abi Sufyan, da dai wasu, da Abu Ubaida ibn Jarrah. Sai na Umar Abubakar ya tura wa'annan kuje ƙasar Rum a lokacin. Rum a lokacin ƙasar da Hirkara yake jagoranta. Kuma lokacin Rum ɗin ai ta haɗa da ƙasar Palestine ɗin nan da su Sham ɗin nan da wani ɓangare na Misira da waye, duka a matsayin ana kallanta a Rome Empire ne. Kamar lardin Zazzau da kake ji ana cewa lardin Zazzau, ai ba zare ce kawai lardin Zazzau ba. An ka kama daga nan har Nasarawa ma lardin Zazzau ne. Ka kama daga nan har Bauchi lardin Zazzau ne. Ka kama tana to haka Rome in an faɗa ƙasa ce mai faɗi da kwashi sarai daban da yawa. Amma zai aka ce maka Zazzau sai ka takaita a Zaria kawai saboda ƙarancin sani da ke faruwa. So da aka yi wannan abin shine sai na Umar Abubakar bayan ya gama da mutanen su Laraba ya bubbuge su sun zauna lafiya dole. Sai fara tura da cewa bari mu je mu kai waɗannan turawan musulunci su ma. Ya tuttura wannan kwamandoji ɗin. Shi kuma Hirakala yana can ya je wani biki, sai aka tura shi aka ce mashi to fa ga mutanen nan musulman nan sun taho ƙasashen mu fa suna dannowa, suna dannowa. Aka ce ya ce ya siffa, aka ce wayannan mutane, ya ce to kun ga wayannan mutanen, eh, to ina ba ku shawara ku yi sulhu da su akan duk abin da a samu na harajin kuɗin da a samu na gwamnatinmu rabi a ringa ba su, su koma mu zauna lafiya da su, mu ba da haraji a zauna lafiya. Ya ce muka yi haka to sai mu zauna a ƙasanmu da duwar da komai lafiya lau. Sai wawaye suka ce mene na hannu ulu quwwatin wa ulu ba'asin. Ina fatan fahimta ce in ba ku yi haka ba mutanen nan fa za su ƙwace arzikin su ƙwace ƙasar taku gaba ɗaya. Dan ba sun zo kawai dan wai wasa ba ne. Mutanen da ɗan in ƴar annabin su ta laifi sai an mata hukunci, ya za ku yi da wayannan mutanen? Su dai suka ce shikenan, sai biya masa aka turo. To shine sai ya haɗa wani jamo wasu runduna. Malamai suka ce wajen a wasu suka ce ƙarancin rundunar tashi bataliya mutum 250,000 ko da 40 ko da 50, sun ce ya wuce haka ma. Bataliyar da shi ya tarkato sojoji ƙwararru aka turo su. To da farko shi ma ya rarraba ne cewa wayannan kuboje kaza, wayannan kuboje kaza, wannan je kaza. To da aka rubuta Abubakar cewa ga sunan fa sun taho, su ma sun ɗauko da sojoji, kuma su sojojin musulmi gaba ɗaya da ke yankin wajen ba su wuce mutum miliyan, ai mutum dubu, in ka haɗa su hadda sabuwar runduna ta Khalid ibn Walid da ta taho ta haɗe da wa'ancan mai runduna mutum 9,000, duka dai mutum 36,000 ne musulmi. Sun yawa a ce 40,000. Ko ku gona ta zarafa yanzu akwai rara tsakanin mu musulmi da su fa rarar mutum 200,000 fa, tazara ta mutum 200,000. Kai ka san ba imani wani abun ba zai yiwu ba. Da haka suna can sun haɗu sai to Hirakale sai ce su haɗe su tunkaro shi ma sai na Abubakar sai ce duka waɗannan sojoji da ke kwamanda kwamanda waje kaza su ma duk su haɗe su tafi Yarmouk, a haɗu a Yarmouk, duk a haɗu a can wajen. Khalid yana can Farisa, shi kuma yana ce na shi ma sai ce Abubakar ce to ka wuce ka tafi Yarmouk, ga fa halin da ake ciki kuma yanzu dan abu ya kusa rincaɓewa. Eh, ina fatan fahimta. An ce babban menene babban haƙori sai magogin ƙarfe ko? Yawwa, cewa to wannan aikin sai su Khalid fa. Khalid eh ka bar wannan ka sa wani a wajenka, kai kuma ka tafi da sojoji can wajen. Khalid ya auna ya ga cewa to yanzu an ce fa ga musulmi suna cikin haɗari, idan ya ce zai bi normal hanya za a samu sati no bai kai ba. Ya ce kuma yana so a kwana 5. Ina fatan fahimta, a kwana 5 ya dire Yarmouk. Ka ji mazaje kenan mala. Ulaika ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walau lahum ma kana fil ardi muslimu. Walla ba da su duk ba mu da musulunci. Shi yasa ga an ka taba sarar mu ke ɓaci, mai maganganu mai jijiya wuya, saboda mun san suwaye. Amma wanda bai san suwaye ba shine sai zage sai ci mutuncin sa a ce ai babu komai, a bari an je lahira za yi. In uban mutum aka zaga ba zai faɗi haka ba.
Ko aka samu wani sarki ko ɗan siyasa da yake goyon baya, aka yi mai haka. Ina fatan fahimta. Khalid ya zauna, domin shi Khalid daga cin advantage da Allah ya masa, yadda yake da jarumta ta ƙarfin tsiya, haka Allah ya bashi ƙarfin ƙwaƙwalwa na tsara abu kuma. In dai magana yaƙi ne, to in an zo wajen shi an ƙare. Da haka ya tsara abin da zai kenan, dole dai sai an keta nan wajen. Amma mai ruma wannan, ina nufin ruma turawa fa, ba ruma ƙabilar mu ba, ko ba haka? Amma me su can a kai musu harin shine sai ce to ya za a yi? Sai akwai wani mutum ana ce shi Nafe, baban tsohon falke, sai ce eh, akwai hanya da za a iya takawa a riska a wannan kwanakin, amma fa akwai haɗari domin babu ruwa kuma sahara ce. Idan ruwa ya in aka ba a kai lokaci ya to da mu da kai duka za mu rasa rayukanmu. Khalid kuma ce to ita kuma za a bi, to amma ya za a isa lafiya? Ina fatan fahimta. Kaga wannan duk muna ɗaukan darasi daga salafus salih. Wanda darasi za mu ɗauka a wajen nan shine aji abu a tebur. Kun fahimta? Ajiye abu a tebur. Ya za a yi kaza? Kar ku ce wani abu zai yiwu ba, kar ku ce wai an gama da mu. Malam Albani alaihi rahama muka ce mai kaza da kaza, sai aka ce ka ai wannan matsala, sai ce ku daina cewa matsala, sunan shi ƙalubale. Duk abin da ya tunkaro to sunan shi ƙalubale. Ce matsala shine ta ci ka karasa yadda za ka yi, mun kuma ba san za mu yi ba. Shine duk abin da ya taso da a ce musulmi za su iya ajiyewa a tebur, a zauna a yi dirasa, a je a kwana, a sha shayi, a dawo da kyakkyawar zuciya, ko mai sai Allah ba da mafita a cikin shi. Ba wani abu da bai da mafita a wajen Allah maɗaukakin sarki, domin Allah ke riko da komai, kuma aikin shi kuke yi. Ya zai a ce ba zai ba ku mafita a ciki ba? Mu salaba mu ga Allah ya masa haka ba. Da haka sai zauna, to ya za a yi? Sai Nafi ya ce eh, gashi gashi. Sai ce oh, to na tuno ina da shawara. Ya ce me shawara? Ka ce to amma ya ce faɗa. Kuma wannan na nuna mana a cikin harkar musulunci ba a rena mutum. Idan aka ce akwai shawara, jama'a ku zo ku ba da shawara. Kaga wani yaro ɗan shekara kaza, ko kuma shi ba kowa ba ne, ko ba minista ba ne, ko ba dan ba digiri gare shi ba, sai ka rena. In ka rena, watakila shi wannan zai ba da shawara, za ku samu fita gaba ɗaya a rayuwarku. Ku riƙe wannan. Na taɓa ga mutane ina faɗa cewa daga cikin nasarar da Malam Albani ya samu a rawar shi akwai amsar shawara da consulting. Duk abin zai yi, in zai yi tara mu gaba ɗaya a shawara tara mu, in ba zai ba wanda ya samu kai ko kana ganin ba su kowa ban, sai ce za a yi kaza da kaza. Kai in ya mure zo mai wallahi sai ce kaga zan yi kaza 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 muka shi ce ah to ai malam ko da kaza kai, sai ce eh to shikenan, sai a ɗauka a rubuta shikenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Amma kai ra'ayinka ka zama tauriƙiƙi. Ina fatan fahimta. To daga cikin abun da haka sai Khalid sai ce to ba da shawarar taka, ya ce ba matsala. Abin da za mu yi shine mu samu raƙuma manya-manya ƙosassu mu ba su su ji ƙishi, ka a ba su rayu ko a ba su, in suka ji ƙishi sai a je a kai su inda ruwa yake nan, sai su sha su sha. Raƙumi yana da wannan tattalin arzikin wajen tane da ruwa da tane da abinci extra. In suka sha suka sha suka ƙoshi manyan raƙuma ɗin, to sai ya zama sai mu tafi da su. Idan muna tafiya inda ruwanmu ya ƙare can, ba za mu yanka raƙumi ko ɗaya, muna cin abinci, sai mu yanka wa'annan raƙuma ɗin. Idan muka yanka su sai mu ci naman su, tumbinsu da zabuwa ɗinsu na ciki shi kuma sai a matse a sa chemical a gyara, sai mu sha ruwansu mu tafi. Ka ji fa? To wannan sai wanda ya san raƙumi zai yi wannan karatun ma. Khali ya murna ko ce to shikenan a tafi. Shi kuma sai na Umar na can Madina ya faɗa. Ya Khalid zai haka, zai sa mutane hanyar halaka, wannan bai kamata ba. Abubakar ce ba dai Allah kai shi lafiya ba. Haka yi tafi sai da Allah ya bashi nasara kuma ya kai. Kawai an dire an waye gari kawai an ga Khalid ga kura ta tiɗe gashi nan. Kuma sai na Abubakar ya ce in an je sojoji sun haɗu, akwai Abu Ubaida ibn Jarrah a falala ya fi wane? Ya fi Khalid, ba ka haɗawa ma. Ina fatan fahimta. Da haka ya ce in an haɗu Khalid ka an shi tuta gaba ɗaya, dukkan sojojin zama ƙarƙashin ka. Ina fatan fahimta. Da haka aka ana zuwa ce to ga takarda na khalifa, ce ni ne kaza, ce a babu komai wannan kaza da kaza, da ka tsaya kana ta wani ƙunuku akai, a ya ce ai mun san daraja ka, ce a Kai ne, ni ma sojojinka ne, gashi na a ci gaba da yi. Haka suka tsara yaƙin. Khalid ya zauna ya study ɗin wajen, ya kalla, ya kalla, ya kewaya, kewaya. Ba a abu da ka jama'a, mu kullum da ka muke yi. Allah kullu da wannan abun. Yanzu matsalar ke damu malam, wata matsala ce an shirya shekara 100 da ta wuce, wata shekara 20, wata shekara 30, sai ta ci mu, sai mu ce mu ba mu yadda ba, kuma muka bayyana ihun kawai za mu tashi abin nan. Ku je ku saurari huɗu ba da na jiya. Ina fatan fahimta. Me yasa ba ina masu hankali mu ne, ina ulul ahlami wa nuha suke a cikin mu? Eh to shikenan, haka ka Najeriya take yi, to kaza kaza, to bari mu zauna mu a fasali. Mu ga vision ɗinmu kuma ga mission ɗinmu nan da shekara 50. Ga kuma strategy, ga matakai, ga matakai. Yan baya su ga manya su ga na baya, na ba su ga ba, a cigaba tafiya. Ba za a yi ba. Nan muka ringa wayyo wayyo Allah, wayyo Allah, mun shiga an kula lalace a zamanin wa? Goodluck Jonathan. An yi haka ko ba yi haka ba? Goodluck Jonathan ya ringa ɗanɗana mana kuɗa. Aka ce mai, aka yi magana ce karbu da su su kashe kansu. An yi haka duk kun manta. Duk inda aka je kamar ɓarawo, duk da ka je sai a ce sauke mashin ɗinka, gungura a ƙasa, zo nan, ba a yarda da kai ba, sai an caje ka. In za ka je masallaci yara sai ka ce a'a, ku koma, ni ina mutu ku kuwa rayu. Muka ce Allah ka fitar da mu. Aka haka ko? Allah ya fitar da mu daga wannan matsalar, sai ba mu wanda muke so, shine Muhammadu Buhari. Kuma da ya ba mu sai muka kuma duk sai muka ware, kuma muka janye, muka bashi kadai. Ina ce muka bashi kadai, shi abin da yayi ya sa minista kaza, ya sa namu wajen kaza, industry wane ne, di ya sa, di ya sa, di ya sa. Wai mutanen mu sai ce wai baya bi. Wane ne baya bi? Ku ne teamwork din kun ki ku yi. Ku ga me da abu zai yi. Idan ka kawo kamiya da naman kaji da komai, sai madan ta ki girki. Ta yaya za a ci wannan abincin? Eh? Ko kuma ita madan ta ɗora wuta, amma wanda ya so ashana, ashana, yaron gida sai ya tafi ƙwallo, bai so ashana ba. Kaga dai so ashana ba wani abu ne a cikin girki ko ba ka ba? To girkin zai yiwu? To abin da ya faru kenan, an ba wani kaza, an ba wani kaza, amma shi wannan shugaban ƙasan da ya zo da mutanen shi, kwamishinonin shi da ya raina a Lagos, da su ne ɗauko kacokan ya dawo Abuja. Da haka aikin zai tafi smoothly, ba wata matsala. Amma mu har ma in ka samu wani kai mai magana cewa kaza, sai ya ce maka ha to ba ya ce zai iya ba, kurbu da shi, ga talaka nan, gashi ga talakawan nan. Ta yin wannan abu. Na fata kun fahimta. So matsalar da ke faruwa shine ba ma tsaya mu kalli abin nan, ba hauma hauma ake yi ba. Yanzu ba zage-zage yan arewa kamata su yi ba, su zagi Tinubu, oho dai in ka zaga aikin banza kai, shine dai shugaban kasa, ba abin da zagi ka zai canza. Ina fatan fahimta. Ba za mu zaɓe shi ba 2007 27, oho, mulki na Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so, ko in ce daga wanda ya ga dama. Kun fahimta ko? Mulki na Allah yana ba shi ga ne wanda ya ga dama. Kuma a yadda kuke ne ba zai sake komawa ba. Wanda in ya ba ku kuɗi an shiwa kuke yi, da ya ba da kuɗi shikenan malam zaka ji shiru. Aka ga wannan ba wani. To amma abin da ya kamata a yi shine ya za a yi a gina ƙasar, ya za a gina yankin namu, shine ba da hauma hauma ake yi ba. In muna faɗin wannan magana suka ji abin takaici shine ƴan uwana ustazai ne da masu Ƙur'ani suke jin wannan karatun. Su manyan ka same su da wannan magana sun ƙosa ka gama ne. Allah dai kyauta. Wannan shi sai dai addu'a kawai shikenan. Ba za ma tsaya su fahimci me kake faɗa ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Ko kuma wanda ka fara ya fahimta sai ai Allah dai kyauta, wai shi na tsoron ko kai jami'in tsaro ne kaka zo ka neman ka zo abin nan ne. Wallahi tallahi malam, Allah shi kyauta. Na haka Khalid ya kalli waje da kyau, sai ya tsara sojojin shi da kyau. Kun fahimta? Su kuma kafarai Hirakala ya tsara masu da sojojin suka yi wata wauta. Wauta aka samu wajen mutum 80,000, 80,000 ko 8,000, aka sa masu sarƙa a ƙafa wai don kar su gudu. To don Allah Bahaushe ba ya ce saɓa gyaran taku mana. In ka shi ba daɗi ba sai kai kwana ba. Ai ba a yin fatawa guda ɗaya malam. Dole kai je ce maka ba a sallah a zaune, Ciwo bai kama shi ba ne. In ciwon zaman ya kama shi kaka da kanshi zai bashi bata fatawar. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ba zai jira wani ce mashi a to ai ya halasta a sallah zaune ba. Ya za a yi tsakani da Allah ku sa sarƙoƙi ku ɗaɗɗaura ƙafafuwan ku ka a gudu? Kuma saboda tsabar hauka sun yadda sun ɗauki waje mai faɗi, amma iyakar shi kuma da wajen shine ramummuka ne a wajen masu zurfi. Wai duk nufinsu wannan, wai sojan kwamandan nasu, wai shi hikima shine wai ai soja ba dama ya gudu, in ka gudu rami za ka faɗa, mai sarƙa kuma ba dama ka gudu, don haka wai dole za a zauna a buga. Shi kuma Khalid sai aje sojoji wajen ruwa, inda ruwan Yarmouk ɗin yake, sai aje su nan wajen, ya buɗe hanya inda za a yi basaja da wani duk abin da su kuma ka gani. Kun ga da salaf suke da tunani, mu kuma ka ga da abin yake kenan. Da haka sai da aka yaƙi ba ta kashi kwana 5, a buga a buga a buga, kwana 5 ana yaƙi malam. Sojoji suna abin nan. Abu Sufyan, wannan dai Abu Sufyan baban Hindu ɗin nan, baban Muawiya, ya ga cin ƙwararrun sojoji da suka ba da strategy ne za a yi, domin kafin abu da sai da aka yi mitin shi ma ya zo ya ce ya aka yi mitin za a yaƙi ban sani ba, aka ce shigo ba ta zaka shawara, ya babba da aka ce shawar ka ita ce. Haka aka yi wannan abu. A wannan yaƙin ne aka soke mai ido guda ɗaya. Dama a Hunaini an samu ɗayan, na a yaƙin aka cike ɗayan sai zama ƙaho da makanta ya ƙare a rayuwarsa. Amma wannan ne yana ta zage shi yau da rashin sani. Haka aka fafata kwana 5 ana yi, ana fafata. To a kwana na 6 ne fa Khalid ce fa sai ta ƙare yau. Don haka ya zaɓi sojoji ƙwararru, ya je sikirin ɗin dawaki gaba ɗaya, ya duba dawaki masu wanda ba su nauyi, masu gudun masifa. Ya samu ƙwararru ya ce don wannan za a yi gudun fijo ne a wannan yaƙin. Ina fatan fahimta. Haka ya ɗiba malam, shine fa aka diran mu kafiran nan malam, suka ga kaman arada cike saukowa malam. Gaba ɗaya malam suka ranta a guje, wasu ka faɗa rami suka mutu, wasu ka faɗa Yarmouk, wasu ka nan, wasu ka saranda, aka kama su, aka samu abubuwa ga sana. Ina fatan fahimta. A wannan yaƙin an kashe musulmi sun kai 4,000. Musulmi sun kai mutum 4,000 da aka yi asara, duk sun yi shahada. Kaburkan suna nan a wajen Yarmouk. Har yanzu ka je inda za ka iya, za a nuna maka ga Yarmouk in kana zuwa wajen, ko gogulin kai za ka gani abin nan. Ina fata kun fahimci wani abun. To amma su kafirai kun san mutum nawa aka kashe? A kafirai an kashe mutum, a kai na farke lissafi fa, a yana ji wanda aka kashe wajen 200,000 da wani abu aka kashe a kafirai. Wajen 200,000 da wani abu aka kashe na kafirai a wannan. Kaga lissafin ce 240,000 sojoji, ashe 240,000 na kisa ne wanda aka kashe ne, wanda musulmi suka kashe a wannan yaƙi ɗin. A kwana 6 fa, ai ko an yi sara da yawa, an gidaddiba, ai an gaji kuwa. Ina ba ta fahimta. Ai ko ana kwanciyar hankali ne aka ce kanka rago 200,000 wallahi zaka gaji. To wannan ulaika ashabu rasulillah, wannan su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To inda wannan hadisin shigo shine ana nan ka san aka yaƙi aka dan mazaya haka a koma a jira. To ana haka ne shine wasu ka ce kai Zubair mun san ka da jarumta kaza da kaza, sa kai mana abin nan. Shine ya ce to ku zo mu je. Shine ya shiga ya yi sara ya suka, wanda hakan ya ƙarfafa zukatan musulmi. Ko mun ci abu? Ka a wannan yaƙin fa har da mata sai da suka yaki. Matan musulmi sai suka ɗauki makami su ma. Wasu musulmin sun fara guduwa, Abu Sufyan ya ce mata don da gudu ku jefe shi da dutse, ku ce wayyo ba dai wani ku nemi wasu matan ba mu ba. Da ka to sai mata ka ce ba dai ni ba, ba taɓa ka ba, sai ka ji dutse. Dole mutum sai ya kwana mala. Su ma matan ga nasu ya daukaken da kwabanar da wani kafin ya keto fyau fyau. Ina fata an fahimci wani abu. To tun da aka wa Ruma dama haka Abubakar ya ce in muka karya su a wannan yaƙin mun karya kadarin su kenan. Idan suka karya mu to kuma sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka sai Allah ya ba kamar yadda aka yi a Badar, Allah ya karya kafarai shikenan. Kuma tun daga wannan a duk tsoro sai ya faɗa sauran duniyoyin kafarai kuma shikenan.
Ina fata kun fahimta. Shi wannan yaƙi Yarmouk kenan. Allah dai samu dace. Akwai yaƙoƙi da yawa suna nan a tarihi da sabon manzon Allah suka ƙarar da rayuwarsu a wannan abin. To in zai waɗannan mutanen duk su ƙarar da rayuwarsu a wannan abin, tsakani da Allah a ce wai su wasan Allah ba san musulunci ba, sai wani ɗan gigitacce gashi nan kullun kamar shi kamar munafakai yake. Ba za ka taɓa ganin abu kiliya ba sai ka shi na kus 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 kus. Ka kula da in shi'a da kyau, ba sa abu irin na mutane. Da ka gansu kullun za gansu mene, kamar a tsorace suke kullum. Ko da su kullum kamar a tsorace suke, da sun ganka zai suna dan hahar, suna dan abun nan haka. Wallahi tallahi ba su da sufan munafikai ne da su dama kawai. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Ina fata ku fahimci wannan abun. To wannan ne zai dubi irin kai ayyo Allah, wai dubi irin Zubair ya ce wa kafiri, dubi irin wane kaca ya ce irin kaza. Shi Zubair bin Awwam ya rasu ne a kalifancin Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah kara masa yarda. Da aka zo za a fa yaƙin Jamal da kuke ji ɗin nan, shi mun yi bayanin shi a baya. Da aka zo yaƙin shi ne za a buga, suka yi gaba da gaba da Aliyu dan Abi Talib. Sai da Ali ce mashi, Zubair, ka tuna annabi ya ce za ka yaƙe ni kana azzalimi? Sai ce na tuna. To yaya? Sai ce na fasa yaƙin. Sai ja dokin shi tafi. Ina fatan fahimta. Yana kama hanya dokin shi zai tafi kawai, sai wani wane ne, Amr bin Jurmuz, ya je ya same shi, sai caka mai wuka ya sare shi, ya zo ya kashe Zubair a wajen nan. Wani rami aka same shi haka. Sai zo wajen Aliyu kuma, ya kai ya Aliyu, ai na kashe Zubairu. Annabi ya ce, Aliyu ce inna lillahi raji'una, ba na baka, dan na ji annabi ya ce wanda ya kashe Zubairu dan wuta ne. Ka ji fa, wai shi ya zo ya murna ne, ya yi kisa, ya yi ƙoƙari, ya yi ɓanna, wanda kai Zubairu dan wuta ne. To ku duba Siyar A'lam an-Nubala, akwai lokacin da aka ce ƴaƴan shi musu sukan ga mafarki, ko Abdullahi dan Zubair ko a cikin su ko musu abin da yake cewa ya ga baban shi na cewa fa inda aka mai kabari a nan Basara din fa ruwa na cutar da shi, aje a cire shi. Yi mafarki kusan sau uku haka. Shine sai suka je suka nemi kabarin, suna zuwa suka ashe ruwa ne ya kwanta a daidai kabarin yake. Suka haƙa kabarin aka cire shi, nan ɓangaren jikin shi ya fari irin ruwa ya ci jikin shi ɗin nan haka, ba abin da ya taɓa gawar shi. Wannan su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da taɓa gawa. Ku je kanta tashi a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Allah da ya samu dace. Kuma mahaifiyar shi fa yar mahaifin manzon Allah ce, ita Safiya, wannan da annabi ke cewa ya Safiyatu ammatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce mahaifiyar Zubairu. Shi ma ka gani cikin gida ne kenan. Allah samu dace. To Zubairu da wasu fada'il sai kun je kwanta a cikin littafin Siyar A'lam na littafi suka tarajim na tarjama na shi wannan din. Kuma kamar da malai ke cewa a watan Rajab aka kashe shekara ta 36 bayan ya bar yaƙin da ake na abin nan ɗin ko na yaƙin Jamal. Allah shi kyauta. Malam sai ke cewa babu zikiru Talha bin Ubaidillah. Wannan babun na ambatan Talha ɗan Ubaidullahi ne, shi ma wani babban sahabi ne cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Cikakken sunan shine Talha ibn Uthman ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taymin ibn Murra ibn Ka'b, yajtami'u ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi Murra bin Ka'ab. Ya haɗa kaka da manzon Allah a wajen kakansu Murra ibn Ka'ab, wa ma'a Abi Bakr as-Siddiq fi Taym bin Murra. Sannan ya haɗa kaka da Sayyidina Abubakar as-Siddiq game da ɗan wato Sayyidina Abubakar Siddiq a wajen kakansu mai suna Taimu ibn Murra. Wa adadin ma bainahuma min al-aba'i sawa, adadin tsakaninsu da Sayyidina Abubakar wajen iyaye na kakanni kan kankan. Yukuna Aba Muhammad, alkun shine Abu Muhammad. Wa Ummu Sa'aba bint al-Hadrami ukhtul Ala, mahaifiyarsa sunanta Sa'aba. Ka ji wani suna Sa'aba, kakka ji ka sa aika suna Sa'aba. Me Sa'aba? Me wai sha ne, ina daɗi ko yawwa. Aslamat wa hajarat wa ashar ba'da abiha qalilan, ta musulunta har ta hijira mahaifiyarsa, kuma ta rayu bayan babanta tsawon ɗan lokaci kaɗan. وروى الطبراني من حديث بن عباس قال أسلمت أم أبي بكر وأم عثمان وأم طلحة وأم عبد الرحمن بن عوف.
Ibn Abbas yake faɗa a cikin hadisi Tabari rawaito cewa cikin iyaye mata su musulunta akwai mahaifin Abubakar da Uthman da Talha da Abrahman. Su nawa kenan? Hudu kenan ko? To kaga sauran fa, kaga ba kawo labarin musuluncin nasu ba. To haka nan mahaifiyar sai na Ali ma ita musulunta. Kun fahimta ko? A wannan kuma amma irin su sai na Umar ba kawo labarin musulunta iyayen shi da uban shi da mahaifiyar shi duk ba su musulunta ba. Da sauran asharatul mashhur lam bil janna din. Wa qutila Talha yawmal Jamal, shi ma Talha din a ranar yaƙin Jamal aka rasa shi. A sanata 36, shekara ta 36, Rumiya bi sahamin, an harbe shi ne da wata kibiya. Ja'a min turqin kathira, ya zo da hanyoyi daban-daban. Anna Marwan bin Hakam ramahu fa asaba rukubatahu, cewa Marwan dan Hakam ya harbe shi da kibiya, ya same shi a gwiwa. Falam yazal yanzifu damu minha hatta mata, jini bai gushe ba yana zuba daga cin wani wajen har sai da mene, sai da wannan, sai da Talha ya rasu. Wa kana yawma idhin awwalu qatilin, a wannan rana kuma shine wanda aka fara kashewa. Wa ikhtulifa fi sinnihi ala aqwali, aktharuha annahu 75, mafi yawanci ya dai shekara 75, wasu ka ce kuma aƙalla 58, ko cewa 58 ne shekarun shi, inji waɗansu malaman. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To shi Talha ibn Ubaidillah ɗan da muke ji ɗin nan yana ga cin sabon manzon Allah kamar ku ji masu daraja masu falala. Bar mu kan hadisin muka ma sai mu kawo ƙarashin falalun nashi. Malam yake cewa wa qala Umar, Sayyidina Umar ya faɗa wannan hadisi mun ji shi a baya ko a babu zikiri a wafati abin nan, wato haɗuwar musulmi akan Sayyidina Usman, dogon hadisin nan. Yace tufiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa anhu radin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu alhalin yana mai amincewa da yadda da Talha dan Ubaidullah. Kaga wannan kuma falala ce a ce manzon Allah ya da ka hayyar su. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Abi Bakr al-Muqaddimi qala haddathana Mu'tamir an abihi an Abi Uthman qala lam yabqa ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd tilka al-ayyam allati qatala fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghayru Talha wa Sa'd an hadithihima. Malam ke cewa Muhammad dan Abubakar al-Muqaddimi ya ba da hadisi, da kuma ya ce Mu'tamir dan Suleiman ya ba da hadisin daga babansa daga Abi Uthmana qala ya ce lam yabqa ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd tilkal ayyam, ba wanda ya saura tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin waɗannan yaƙe. Al ayyam sanafin yaƙe-yaƙe ba kwanuka ba. Kun fahimta? Ka san ayyam jami'i ne na mene? Yawmu ko? To amma sanafin ayyam sanafin yaƙe-yaƙe. Yawwa. To ya ce ba wanda ya saura tare da manzon Allah a waɗannan yaƙe-yaƙen allati qatala fihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi a cikin su, ghairu Talhata wa Sa'ad, in ba Talha dan Ubaidillah da Sa'ad ibn Abi Waqqas ba. Sai ce an hadithihima, na samo wannan daga hadisin su ne, daga bakin su. Jama'a kun fahimci wannan abu? Allah samu dace. Isharar da malaki a cewa ba wanda ya saura a wannan yaƙin yana nufin yaƙin Uhud ne. Kun fahimta? Da aka zo yaƙin Uhud sauran sahabbai sun je sun shagala da yaƙe-yaƙe, amma Talha shi yana nan tare da manzon Allah da Sa'ad bin Abi Waqqas. Shine malama ke cewa ai yawma Uhudin, ya ce ya a cikin Fathul Bari kenan, ya ce ranar Uhud ake nufi. Wa sarraha bi dhalika Ali bin Musir an Isma'il bin inda Isma'il wa inda Tabarani min tariqi Musa bin Talha an abi annahu asabahu fi yadihi sahmun, cewa wata kibiya ta samu Talha a hannunsa. Wa min hadith Anas, a ruwayar hadithin Anas kuma yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma arada ba'd al-mushrikin an yadribahu, a waqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma arada ba'd al-mushrikin an yadribahu, cewa Talha ya kare manzon Allah da hannunsa lokacin da wani cikin mushrikai kai hari ga manzon Allah. Sai Talha sai mene? Sai miƙa nashi hannun wajen karewa. Wa fi Musnad Tayalisi min hadisi Aishata an Abi Bakar Siddiq qala, ya zo a cikin Musnad Abu Dawud Tayalisi yake cewa daga hadisin Aisha, Abubakar daga Abubakar Siddiq yake cewa Summa ataina Talha, sai muka zo muka samu Talha, ya'ani yawm Uhud, yana fi ranar yaƙin Uhud. Wajadna bihi bad'an wa sab'ina jirah, mun samu rauni guda 70 da wani a jikin Talha, sai ka ce buhu mala, ko ba haka ba? Rauni guda 70 da wani abu a jikin shi. Wa idza qad quti'at isbi'ahu, sai gashi an tsinke mai dan yatsa daga cikin yan yatsunsa. Da aka kawo ya kai harin shine sai aka sara dan yatsa shi kenan fita. Wasu ce gutsirewa ne, wasu kuma kamar za mu zo ba gutsirewa shine an wato ya shanye shanyewa a wannan, amma sun fasara da mene gutsirewa. Sai ya ce wa fil jihad ibn Mubarak, ya zo a cikin littafin al-jihad na Ibn Mubarak min tariqi Musa bin Talha anna isba'ahu allati usibat hiya allati tali ibham. Wanne yatsa ne aka same shi? Shi Ibn Mubarak sai kawo cewa wanda ke bin babban dan yatsa, kaga mene kenan? Dan Ali kenan ko? Waja an Yaqub bin Ibrahim bin Muhammad bin Talha an abihi qala, wannan kuma Yaqub dan Ibrahim ya samo daga babansa Ibrahim kenan cewa usiba usbu'u Talha, usiba usbu'u Talha albinsar min al-yusra, cewa yatsan da aka samu Talha akan shi shine yatsansa binsar, daga kinsaru sai binsar kenan ko? Min al-yusra na hannun hagu, min mafsaliha tun daga asalin kasanta. A fashullat sai zama to da aka same shi sai zama aikin shi ya zama ya kage, ya shanye, baya iya wani motsi da shi. Kun fahimci abin ko? Ya ce tarassa biha anin nabi sallallahu alaihi ya kara manzan Allah ne da wannan hannu nashi din. Allah samu dace. To wannan kina cewa wajen yaƙin Uhud din, wato yaƙin Uhud da aka kawo hari, Talha ya mene ya mika hannunsa. To ba fa mika hannu ba, kuna ji sara da suka wajen guda 80 da wani abu mene a jikinsa. Wannan yaƙin Uhud kenan. Na Badar ko mun ji a ina ko da ke Zubairu ne aka yi wannan abu abin nan ko? To Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Musaddad qala haddathana Khalid qala haddathana Ibn Abi Khalid ko an Qais bin Abi Hazim qala ra'aytu yada Talha. Kun fahimta? Kun fahimci wannan cin cewa an hadisi ma ɗin nan? Yawa cewa ɗin nan na manta muku bayani ba. Da ya gama hadisi sai ce an hadisi ma, tambayi shi aka yi shi Abi Uthman cewa to kai da baka ne ka kawo na hadisin, sai yake cewa a su ne da kansu da Talha din da Zubairu suka ba labari, ba wai na kikira ba ne. Ko mu ci abin ko? Allah samu dace. Sai malik ya qala haddathana Musaddad, Musaddad ya ba mu hadisi, haddathana Khalid, Khalid ba mu hadisi, qala haddathana bin Abi Khalid, dan Khalid ya ba mu hadisi, dan ba mu Khalid kai, an Qais bin Abi Hazm, Qais bin Abi Hazm qala ya ce ra'aytu yada Talha allati waqa biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad shullat, na ga hannun Talha wanda ya ba manzon Allah kariya da shi shallat, ma mana shullat, ta shanye, yawa hannun ya shanye baya iya aiki haka yake da shi. A wacce rawa ta buɗa mun ji to kenan hannun hagu ne ba na dama ba ya ba da kariya aka wannan abin. Allah samu dace. To wannan dai su ne sabon manzan Allah. Yanzu yau a ce masu shirya wa manzan Allah ma kirce su ringa ba da kansu ana yanka kaman buhu malam. Ai ba zai yiwu ba. Wayannan manyan mutane suka karar da rayuwarsu wajen kare manzan Allah da yaɗa addinin musulunci. Wasu ba su maru komai ba haka suka mutu ma a rayuwarsu. Ba zai a ce a hankali ba a ce wayannan munafukai ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Munafiki ka kalle shi da kyau, in ana zaune lami lafiya ya fi kowa nuna cewa shine na gaba gaba. Amma da matsala ta zo me ke faruwa? Za ka ga hagu da makara neman shi ba gan shi ba wallahi. Ka yi kai ka ce ina wani, ka ce ai ce wallahi ina da uzuri yanzu ma ina haka na kama hanya Kano, yana nan kuma a tudun jikun ɗinku. In wahala ta zo, amma yana ji wani abu ya samu ko wani akai zai zo ce ai muna nan mu muka je, ni ne wuciya ma magana ba wallahi malam, eh muna nan da duk ake haka. To wannan abin ko abin da ke nufi, wannan abin da sabai suka na sunna sincerity, suna gaskiya akan al'amuransu na ƙoƙarin kare manzo Allah da salwantar da rayuwarsu da dukiyar da Allah ya ba su da duk abin suka mallaka don su ba manzon Allah kariya. To.
To amma abin da ke faruwa, wani sokon ne sai je ɗauko bai fahimta ba, sai ce to ai an ce sahabi ne ya kaza, ya aka yi sahabi yaƙi da Aliyu ɗan Abi Talib? Ina fatan fahimta. Wannan sun yaƙi, amma kaji abin da ya faru. Ya yi masu wazi, ƙarshe suka janye, shi ma suka koma. Shi Aliyun da kuke magana ɗan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, shi bai ɗauki hukunci akan Ɗalha da Zubair da Aisha ba. Da ku da Aliyu muna so mu san waye fi ilimi, waye fa sanin ya kamata. In ka ce ya kamata a kashe su ko a zazzage, to bai yi ba. To kaga kai ka jahiltar da Aliyu dan Abi Talib kenan. Allah sa kun gane. Yanzu kai ke da ilimin cewa ai sun cancanta a ta tsine masu ne, shi kuma bai tsine masu ba. Hasali ma me ya faru? Girmamawa ce tsakani. Domin lokacin da aka gama yaƙin Jamal ɗin, ko da suka koma, Aisha ta samu wajen zamanta da kaza da abin nan. Aliyu takanas ta Kano ya zo ya gaida maman shi, ita ce na Aisha, Allah ƙara mata yadda. In kuma kai saka ce ba maman shi bace, Nana Aisha uwa Aliyu ce ko uwar shi bace? Eh, aha, me Allah ya faɗa? Wa azwajuhu. To duk wani mumini na Aisha uwar shi ce, amma in ka ce ba uwar shi bace, to shikenan. Eh, kaga ka ce shi ba mumini ba ne kenan, ko ba haka ba? Da haka ya zo ya girmama ta, Aisha kaza da kaza. To wannan abu dai Allah ya shafe mana. Ita kanta ta so ta koma, amma akwai ruwan da in ka shiga sai dai kai gaba. Duk wanda ya san iya ruwa ya san kafin ka koyi ruwa irin wannan abin, kana shiga ɗan gefe kana facar, kana watsa ruwa, kana jin daɗi, kana ɗan matsawa, sai a kai lokacin da sai dai ka ringa hagu, kana ta kiran hagu, kana ta sai dai a ɗauko ka. Akwai ne inda aka je mal, to da ta je wajen wace wani ruwa ta ji kare nan ina ne, aka ce ma'u hau'ab kenan. Ta ce a to annabi na je magana kaza koma, amma lam yuqaddar laha zalika. Da haka je ce to yanzu ina zaki je umman mu'minina? Ta ce yanzu dai zan biya maka yin umara, sannan zan koma Madina in zamana. Ya ce to bari haɗa ki da sojoji. Din mun taɓa wannan karatun da ko a ba yaƙin Jamal, kun bayyana da sojoji da komai da arziki da dukiya ya haɗa, ya sai da yarka ta wajen gari, ya ba sosai kuma su kula da uwan muminai. Kun fahimta? Shi Aliyu da aka yaƙin da shi, kun ga stand ɗin shi, kun fahimci abin kiliya. Shi kuma ɗan bani na iya, ɗan zagwai, ɗan tsugudiri da baya nan ma aka yi abin, sai ce ina sun yaƙi amir muminina, ai duk kafirai sun yi ridda. A antum a'lamu amillah? A antum a'lamu bil haqa bi haqa'iqil umuri am Ali bin Abi Talib? Wannan faɗa ne saboda waɗanda suke da rabon shida su shiryu, amma wani wanda ya nisa baya jin kira. Wallahi wallahi wannan abin da ake kullawa cewa gaba ce ka'in da na tsakanin sabon manzon Allah da Ahlul Bait, wallahi ƙarya ne. Amma ba ma kore saɓani wanda a yanzu ba inda ake zama ba shi, ba wata duniya da za a yi kuma da babu saɓani, in akwai ta ganta. Amma maganar gaba da makirce-makirce, to wannan ƙarya ce, babu tsakaninsu. Ya ma zai Allah ya ce ruhama bainahum, wani zo ce a ada'un bainahum, ko Allah dawatu bainahum. Da haka wannan shine abin da ya da haka duk wannan yaƙin da suke da Talha da Zubairu da Ali da Aisha, Allah gafarta musu abin suka gaba ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Amma wala ba dalilin zagin ɗaya daga cikin su ba, saboda ma in ma mene suna da wasu kyawawan ayyuka da suka gabata wanda ya kamata musulmi dinga kallon su, kuma annabi ne karantar da mu wannan ayyuka din. Kun fahimta? Mun kanta da ku a baya, sai na Abubakar da Umar suka yi saɓani. Abubakar ne bai da gaskiya a saɓanin, amma da aka je gaban manzon Allah sai da cewa ai wannan Abubakar din bai kamata dan kun yi wannan saɓanin ba, kai Umar ka ɗau zafi akan haka. Ta yaya za ku zama mun, za ku damu sahabina, za ku bar mun sahabi kuwa? Me yasa annabi ya wannan faɗa? Aka ce irin shi ja, sai ya ce saboda lokacin da kuke ce, lokacin da ce ni manzon Allah ne, ku sai ku kafirce, shi ya gasgata ni. Lokacin da ke nema a bani, shi ya bani, ku kuka hana ni. Lokaci kaza kaza, sai ringa lissafa wasu ayyuka na alkhairi wanda sun qualify na Abubakar a kau da kai akan al'amuransa. Kun tuna? Mun kanta kuma za mu kanta a cikin nan gaban Manaqibul Ansar. Haka su ma ansara suka yi fa. Irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da goma ta arziki, kwana uku manzon Allah zai rasu, sai da tashi kira yayi bayan cewa mai yiwuwa in rasu, duk wanda ya zama khalifa ko kaza da kaza, Idan ba ansari abin kirki ya ba masa, idan ya kuskure kau da kai akan shi. Saboda mene? Saboda wancan aikin arziki da suka yi. To amma su kula yan Shi'a gaba ɗaya ba sa kallon arziki ko ɗaya. Ko gaya mu wani irin ba wani abin arziki kwara ɗaya suke da shi na wa'annan sabon na manzan Allah. In ka ce wani kaza sai a ce munafunci ne, in ka ce kaza to a ina aka ce munafunci, me munafunci kuma ba zai iya gaya maka ba. Allah sa kuna fahimta wannan lamari din. Ko kun taɓa jin alkhairi na wani sabi a wajen baki a wajen su? Duk kuɗin da Abubakar ya kashe ka taɓa sun faɗa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba da kan shi da waye da waye? Allah dai sa mu dace. To jama'a, shi da wannan ƙashi to ya riga gabatar ranar da aka sai shi ma menene a rana ne aka yi a wannan ranar ce. Allah sa mu dace. Yana ga cin abun da Talha ya shahara da shi, shi ma shi ne mene, yana da yawan kyauta da yawan alkhairi. Mun fahimta, mutum ne mai kyauta da alkhairi a cikin rayuwarsa. Shi ma ku je kwanta tarihin shi a can Siyar A'lam an-Nubala. Malai ce babu manaqib Sa'ad bin Abi Waqqas az-Zuhri. Wannan babu zai mana bayanin darajoji na Sa'ad ibn Abi Waqqas az-Zuhri. Wannan sahabi na manzon Allah ya musulunta yana yaro, shi ma yana ɗan yaro ya musulunta ba wai da waɗansu shekaru ba. A nan sunan shi sai malam ce huwa Sa'ad bin Abi Waqqas. Ibn Abi Waqqas ismuhu Malik ibn Wahib, yuqalu Ahaib ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra. Yajtami'u ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi Kilab ibn Murra. Yana haɗuwa da manzon Allah kakansu mai suna Kilab ibn Murra. Wa adad ma bainahuma min al-abai mutaqarib, kakanninsu kusan adadin kusan kankankan. Wa ummu Hamnatu bintu Sufyan bin Umayya, mahaifiyarsa kuma ita ce Hamnatu Sufyan ɗan Umayya ibn Abd Shamsin, lam tuslim, amma ita bata musulunta ba. Mata bil Aqiq, shi Sa'ad ya mutu a wajen da ake ce al Aqiq. Kusan al Aqiq shine inda aka yi jami'a Islamiyya a yanzu, Wadil Aqiq. Sanata 55, shekara ta 55, kaga shi ya tsawon rai kenan. Sai aka ce wakila ba'a da zalika, wasu ka ce ma bayan haka ila 58, wasu ce har ya kai shekara 58 bayan hijira sannan ya rasu. Wa asha na hami 80 sana, ya rayu wajen shekara 80. Kun bayyanta abin da ya faru shine da rikici yawa tsakanin Aliyu, Mu'awiya, su Zubairu, Talha da Aisha da kawar Sa'ad, sai ce a to shi ba zai shiga wannan ba. Shine sai ya koma can wajen sai je sai gidan shi, gidan shi. Har sabai suna ka to kai ne musahabi manzon Allah kaza da kaza, da ka zo mana ka zo. Sai ce shi ba zai shiga wannan yaƙe-yaƙen ba, sai dai akwai takobin za a bashi mai faɗin suna. Idan ya ɗau makami zai tsara ta ce eh wannan musulmi ne, sare kaka sare shi. In zai kai na ce a wannan sare shi ya cancanta. To duk masu sallah ne sun haɗu, masu shaida la ilaha illallah, to ta yi wannan yaƙi sai koma gefe. Domin ba shi kaɗai ba, da yawa cikin sahabbai sun janye wannan yaƙin. Har ma sun ke cewa, Ibn Taymiya ke cewa adadin sabon suka yi participating a wannan yaƙin ba su da yawa, duk galma su menene, tabi'ai ne. Allah samu dace. Malai ya ce wa Banu Zuhra akhwalin Nabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma Banu Zuhra ɗin nan kawunnai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa Sa'ad bin Malik, shine da Sa'ad dan Malik, ma'ana kawunnai dangin mahaifiyar manzon Allah ne. Malik ya qala haddathani محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى قال سمعت سعد بن ابي وقاص سعيد بن المسيب قال سمعت سعدا يقول جمع للنبي صلى الله عليه وسلم ابويه يوم احد. Malaci Ibn Thama ba da hadisi daga Abdul Wahhab yace ya ji Yahaya daga Sa'id dan Musayyib yace na ji Sa'ad dan Abi Waqas ya kuli yana cewa jama'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam abawaihi yawm Uhud. Manzon Allah sallallahu alaihi ya haɗa min iyayensa ranar Uhudu. To daga cin shi kuma abin da ya miza, mun ji Zubair yana da jarumta ta ƙarfin tsiya, Dalha mutum ne mai kyauta, mai kaza da ibada da kaza. Shi kuma ne daga cin abin shine Allah ya sa ƙwararre ne wajen harbi, ya goge da wahala ya kuskure, da haka yana harbin su ana wannan abin. Shine annabi ke ce fidaka abi wa ummi ya abin nan. Shi ma annabi ya ce mashi fidaka abi wa ummi a yaƙin Uhud ne shi ma. Allah samu dace. Yanzu wannan shi ma falala ne annabi faɗa maka haka, ko ba haka ba? To sannan annabi ya faɗi irin wannan magana ga mene? Zubair ibn Awwam, ba kuma ta ba, lokacin da ya ce wa zai je ya kawo min labarin mutanen Banu Qurayza, mun kan shi jiya ma satin da muka gaba ko مالك قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا هاشم ابن هاشم عن عامر بن سعد عن أبي قال لقد رأيتني وأنا ثلث الإسلام. Yake cewa daga abin nan Amir ibn Sa'd dan Abi Waqqas daga babansa ya ce laqad ra'aytuni wa ana thuluthul islam, na ganin ni ne ɗayan ukun musulunci, ɗayan ukun musulunci. Ma'ana a sanin shi kenan, haka malamai suka ce, domin a lokacin wanda gani a musulunci din daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Abubakar, sai shi yake tsammani. Amma man suka ce akwai wanda sun musulunta bai sani ba, kaga kenan bai sa Nana Khadija a ciki ba, kenan yana nufin maza cikin maza kenan, domin Nana Khadija ta musulunta da Zaidu da Aliyu bai sa su a cikin wannan lissafi din ba. Qala haddathana Ibrahim bin Musa, kaga wani abu ne kina cewa ya musulunta da mene da wuri. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا ابن أبي زائدة قال حدثنا هاشم ابن هاشم ابن عتبة ابن أبي وقاص قال سمعت سعيد بن مسيب يقول سمعت سعد بن أبي وقاص يقول، يتي ناجي سعد بن أبي وقاص yana cewa ma aslama ahadun illa fi yawmin ladhi aslamtu fihi, ba wanda ya musulunta in ba ranar da na musulunta ba. Walaqad makathtu sab'ata ayyamin, na zauna tsawon kwana 7, wa inni la thuluthul islam, ni ne ɗayan ukun musulunci. Tabahu Abu Usama qala haddathana Hashim. Kun bayyanta duk wannan da ya faɗa cewa shi ne ya musulunci, akwai wani suka riga shi dan Abubakar riga shi musulunci din. Malishi qala haddathana Amr bin Aun قال حدثنا خالد بن عبد الله عن إسماعيل عن قيس قال سمعت سعد رضي الله عنه يقول إني لأول العرب رمى بسهم في سبيل الله. Yace na ji Sa'ad bin Waqqas yana faɗa ni ne mutum farko da ne harbi da kibiya wajen ɗaga addinin Allah. Wa kunna naghzu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance mukan je yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa malana ta'amun, abincin ya kare, ba mu da wani abinci illa waraqu shajari, sai fa mu ringa cin ganyen bishiya. Kai, la haula quwwata illa billah. Fa radiyallahu anhu sahaba hatta inna ahadana la yad'u, har ɗaya mu zaka samu zai bayan gida, shine la yad'u, an fahimta, zai je bayan gida kama yad'u al-ba'iru aw shat, kamar yadda raƙumi ko kuma akuya ke yin bayan gida, malahu khildun, ba wani mix a ciki, wani danko danko, yadda ka ci ciyawar naka zaganta ta fito. Ina fatan fahimta, amma dai ta ɗan toshe wani abu ka ɗan miƙe. Summa asbat Banu Asadin tu'azziruni alal islam, sannan ga ƙabilar Banu Asad wai ni za su punishment akan musulunci. Mun fahimta, wanda suka ce shi suka ce bai iya sallah ɗin nan ba ne, a cire shi. Yace laqad khiftu in idan wa dalla amali, idan har ya zama nan sababbin musulunta din da kaza da kaza sun iya gane ban iya sallah ba, ban iya kaza ba, ya ce ako na lalace, na yi asara ko ba, aiki na ya lalace kenan. Wa kanu washubihi ila Umara, su sun kasance sun kai gulmashi wajen Sayyidina Umar. Qalu suka ce la yuhsinu yusalli, bai iya sallah ba. Kai, wannan cin mutunci ya kai. Za mu ja burki san Allah kai mu goma sai mu tashi kan wani hadisi. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakure kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.